Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, lale marhaban da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Gani tare da ɗan Yalan Tula, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus, wanda cikin ikon Allah, cikin yardar Allah, wannan sati a kuma wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya zai fafata yaƙin hannu da gwarzon wannan shekara. Abin da ya sa na ce muku gwarzon wannan shekara shine Bahagon Ali Kawoje. Zan kira shi gwarzon wannan shekara saboda jiya ya ci babban nama a jihar Sokoto, inda ya sheƙe Sarki Ali Kanin Bello a dan masa da suka fafata a jihar Sokoto a gidan damben Ahmad Muhammad Tambuwal, mai gidan damben jihar Sokoto. Yanzu ga damba ta haɗa shi yanzu na kuɗi naira ɗaya har naira 100,000 da 'yan motsi, wanda zai fafata damba da ɗan Yalan Tula a wannan gidan damben. To za mu ga ɗan Yalan Tula zai ɗauko wa sarki, kaga ba jamushe ne shi, za mu ga zai ɗauko wa sarkin su fansa ko kuma dai a'a, shi ma za a ƙara masa. Gani ga ɗan Yalan Tula. Ɗan Yalan Tula, ka buɗe baki saboda kaga dai irin ɓarnar da Bahagon Ali Kawoje ya muku jiya. Na san ga dukkan alamu ka ji zafin wannan ɓarna, kuma ga dukkan alamu yanzu idan aka ce gashi an haɗa ka da Bahagon Ali Kawoje, kila sai ka ji gaban ka yayi das saboda babban nama da kaga ya ci muku jiya. Ɗan Yalo, ga da 'yan kallo.
To, assalamu alaikum, ina gaishe da kowa, ban ƙyale kowa ba. Sunana ne ɗan Yalon Tula. Ni ba baƙo ba ne ba ga wannan channel ɗin, ko ba haka ba?
Ɗan Yalan Tula, jiya dai na san kaga barnar da Bahagon Ali Kawoje ya muku ko? Ka kalla, ka ji zafi ko baka ji zafi ba?
A ta ya zan ce ban ji zafi ba? Ko ɗan tayi aka buge a arewa ai ba zan ce ban ji zafi ba.
To ballantana a ce sarki gaba ɗaya, ba ma sarkin arewa ba, ƴan damba, a sarki na ƴan damba gaba ɗaya. Irin kisan ma ni kalla, ni kaina da ba damba nake ba, da na kalli irin kisan sai da na ji sai da na ya ɗan ɓaci. Amma kuma sai na taya Bahagon Ali Kawoje murna saboda na san ya ci babban nama, dan ka san in baka bugewa, in ba a buge ka, kai ma babu yadda za ka buge. Gashi dan ba ta haɗa ka da kai da wannan gwarzon wannan shekara, Bahagon Ali Kawoje kenan, wanda ya ci muku babban nama jiya a jihar Sokoto. Ya ka kalli wannan dambe? Shin ka bawa Bahagon Ali Kawoje wannan fansa ko kuma dai kana ganin za ka yi ɗan taɓakawa?
Fansa ka ce fansa?
Eh.
Fansa wani fansa kenan?
Eh, fansar sarki ma.
Ok, fansan sarki.
Eh.
Alfarman manzon Allah za mu kawo fansan. Alfarman manzon Allah in dai zai zo, alfarman manzon Allah.
Zai zuwa kaman ya zo ma.
Alfarman manzon Allah, muna da confidence ɗin Allah yadda za a kawo fansan in Allah ya so ya yadda.
Ɗan Yalan Tula, idan ka kalli wannan dambe na Bahagon Ali Kawoje jiya, za ka ga dambe ne wanda akwai ita dambe ana cewa wai mace ce mai ciki, ba a san abin da za ta haifa ba. Amma ka kalli damben jiya za ka ga cewa abin ya ba da mamaki kuma sannan ya ɗaura kai. Eh, wannan dambe bai ɗaure ma kai ba?
To, dambe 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 ai ba dambe, in ka ga wani ya buge wani a dambe ai ba abu ne na ɗaurin kai ba. Ko mu muna buge wayanda za a yi tunanin ba za mu iya buge su ba, Allah ya ba mu sa'a mu buge su. Dambe ya sa ce dambe kamar yadda ka faɗi ne, mace da ciki ne.
Ba a san abin da
Eh, ba a san me za ta haifa ba. Eh, shi kawai damben Allah ya ba shi sa'a ne ya buge Ali.
A turmin farko, ko in ce a karan farko da na fara tattauna da kai, ban tambaye ka ma shin da kai da Bahagon Ali Kawoje damben ku nawa, sannan kisa nawa da nawa kuke?
Ni damben mu da Bahagon Ali Kawoje ba zan iya cewa ga su nawa muna dambe da shi ba. Amma kisa tsakanina da shi kisa tutu muke.
Ka buge sau biyu, ya buge ka sau Haka ne?
Sau biyu. Haka ne.
To wannan dambe za mu iya cewa yanzu za mu kira abin kuna draw.
Muna duban Allah.
Ba wanda ya buge kowa. Ka buge sau ɗaya, ka buge sau biyu, ka buge sau biyu, ya buge ka sau biyu. To ga wannan damben da ta haɗa ku a wannan gidan ranar Ladin nan. Yau muna Juma'a. Haka ne? Yau muna Juma'a 26 ga wannan wata na 12 da muke ciki na ƙarshen shekara. Eh, za mu iya cewa ranar Ladin nan mai zuwa. Kaga Ladi, Asabar yau ko Asabar gobe muna 27 ko Ladi 28. Ranar 28 ga wannan wata da muke ciki na wannan sabon shekara da za mu shiga, da wannan watan ƙarshen wannan shekara ka za mu iya cewa ko dan ba ta haɗa ka da shi. Kana gani akwai ƙwarin gwiwa, ko in ce salo, ko in ce ƙarfafa ku jama'a da kuma 'yan kallon jama'a na cewa lallai, dan na san duk ba jamushe jiya ransa a ɓace yake. Kana ga za ka ɗauko wannan fa za ka ɗan hucewa jama'an nan haushi?
Alfarman manzon Allah yana sa rai. Insha Allahu ni dambe ko da wa na taka dambe.
Ko da wani taka dambe ban kawo ni wai zai buge ni in dai ba Allah ya kawo ba. Eh, ina tunanin ina fatan nasara ne insha Allahu. Alfarman manzon Allah.
Idan ka kalli damben Bahagon Ali Kawoje, za ka ga yaro ne mai yana ƙoƙarin dambe sosai, yaro ne wanda yake da zarci ko in ce zafin hannu ko abin da ya kama da haka. Na san ƙila a kai kanka yanzu idan na tambaye ka, ƙila za ka ce Bahagon Ali Kawoje ba sa'an damben ka ba ne. Ƙila da kai da Bahagon Ali Kawoje ba wai kake tunanin ma ya riga fara dambe?
To, ni ban sani ba, ya san su yanayin damben su. Yanayin damben su, damben can za a ga su mutum na dambe a gida sai ya ɗan manyanta sai ya fito. Amma ni ma Ali kai ka sani ai.
In kana ƙarami.
Ba tun ina ɗan ƙarami na nake dambe, kai dai ka sani kai balangada ne. Da kai da su ɗan Zaria su ɗan Musbahu duk kun san ni tun ina ɗan yaro. Ko ba haka ba ne ba? San ni ma na kwana biyu ina sana'a.
To wannan damben kamar yadda na tambaye ka, damba ce ta kuɗi, zunzurutun kuɗi ₦150,000 ko ƙasa ko sama da haka. Me za ka ce wa 'ya'yan Jamawa?
To ina roƙon, ina cewa 'ya'yan Jamawa dama ana mana ci gaba da mana roƙon Allah dan Allah. Taya mu da addu'a inda ya buge Allah, Allah ya sa ni ma in kawo fansan. Dan alfarma Annabi Muhammad a taya mu da addu'a.
Kafin Ali, kafin a ce Bahagon Ali Kawoje, wa kake so da a ce shi ne aka haɗa ka da shi ba Bahagon Ali Kawoje ba, wane ne kake da son a ce kaga damba ta haɗa ka da shi irin wannan na kuɗi?
Gaskiya ni ba wanda ni ban sha yi dambe da shi. Ni ko da wa in dai muna dambe da kai, ko da wa ko da barin wa ni in dai muna dambe da kai an sani ni wallahi ban tsoron wai. In ka buge ni fa ni rauni kawai nake guduwa ga rayuwar dambe. Balle ma ban kawo za ka buge ni in dai ba ganina ne a ƙasa ba. Rauni kawai ake gudu, ban fatan ni in buge kan ka kayi rauni. Ban fatan ka buge ni in ga na yi rauni. Ko ba
Akwai wanda baka dambe da shi ne? Akwai wanda misali za a ce yanzu wannan bakwa dambe da shi a ɓangaren Gurmaɗa ko ɓangaren ba ma mu ce ɓangaren Gurmaɗa kawai, akwai wanda bakwa dambe da shi wanda ƙila mutunci ya sa bakwa dambe da shi?
Gaskiya akwai su da yawa.
Kamar irin su waye?
Kaga in aka ce a kudu akwai Adamu, akwai Shamsun Kudu su na Dada. Duk kaga wayannan ni kuɗi aka sa ni ba zan iya dambe da su ba. Eh.
Idan muka zo ɓangaren Gurmaɗa fa?
Ɓangaren Gurmaɗa gaskiya to ba zan iya kamo su ba. Mai Takwasara ne da zan ce an haɗa ni dambe da shi na nuna ba zan yi ba. Ko ba haka ba ne ba? Tun lokacin da wani lokaci a Kano damben sarautar da Ali Ƙanin Bello ya buge shi. Wannan ma kaga ba ma wasa da shi. Ni Mai Takwasara tun ina yaro ya san ni. Kuma muyi zaman mutunci da shi, muyi zaman rayuwa da shi.
Banda Mai Takwasara a Gurmaɗa waye baka dambe da shi?
Gaskiya ban tunanin.
Kowa ta haɗa za a yi?
Gaskiya kowa ta haɗa gaskiya na tunanin zan yi.
Masu kallo, ku biyo mu a wannan ladi domin kallon irin gumurzun da za a yi. Kamar yadda kuka sani dai akwai wasanni daban-daban, akwai irin wasan Manu da Autan Garba da dai sauran wasanni masu kyau, wanda wasa ne wanda yake wannan ladi fa za mu iya cewa to sai fa an tashi. Abin da zan kira ɗan kallo dai in ce masa kada ya bari a bashi labari. Ɗan Yalan Tula, kulle min wannan tattauna da muke da.
To kulle ma da me?
Eh, ka kulle min da fatan alkhairi ga 'yan kallo.
To in kallo a taya mu da fatan alkhairi ne ma. Taya mu da addu'a Jamus, taya mu da addu'a Allah ya sa mu kawo fansan mu. Dan fansa ba nawa ba ne ba, namu ne gabaki ɗaya. Sai mun tashi tsaye a taya mu da addu'a. Dama mu dai mu muna dambe ne amma wani can na can Allah kaɗai ya san abin da yake mana. Ko ba haka ba ne ba? Allah kaɗai ya san abin da yake kashe kuɗin shi ya mana. Eh, don Allah ci gaba da taya mu da addu'a.
To masu kallo, kun ji ɗan Yalo ya ce a tashi da addu'a. Za mu iya cewa to Allah kai mu wannan ladi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.